Akwai abubuwan da duk kuɗin mutum wallahi bai isa ya siye shi ba. Duk kuɗinka, duk iliminka, duk wayanka, duk turancinka, duk larabcinka, wallahi baka isa ba. Duk familin ku, duk sarauta, babu wanda ya isa ya siya. Sai ku tambaye ni wane ne? Wai sai siya rai? A gaya mana wanda yake da kuɗin siyan rai yau. A gaya mana wanda yake da kuɗin siyan haihuwa. Ko wannan a surrogacy da ake yi, IVF da ake yi, idan Allah bai yarda ba wallahi ba yi ba. Cikin abin da yake bata mana society yau menene? Shine surrogacy din. Watakila da medical doctors around ko? Surrogacy yana daga cikin abin da yake bata mana society yau. A je by hook or by crook a kawo mana 'ya'ya na haramci a cikin society. Musulunci ya ba mu option, ya tsarkake mu, ya tsaftace mu. Addini ne na zaman lafiya, addini ne na mutunci, addini ne na kima. Yaya za mu yi mu gaya wa maƙotanmu cewa addini mu na mutunci ne da kima? Kin zo makaranta a matsayinki na wannan, kin gagara nutsuwa ki san me ake ciki, ba kya tunanin gaba, ba kya tunanin baya. Yau mu duba mu gani, hankali duk likitan duniya wallahi sai dai ya gwada, bai isa ya siya hankali ba wallahi. Muna ganewa? Ku tambaye ni me yasa. Yau idan aka zo, duk wanda yake zuwa psychiatry, in dai ya shiga kan drugs, ya shiga kan drugs, da wanda yake amfani da kwakwalwar shi babu drugs, da mai drugs kullum kullum, ɗaya suke? Wannan drugs ɗin kawai yana supporting ɗin kwakwalwar ne, haka ne ko? Allah ne ya ba su wannan ikon. Lafiya da Bahaushe ya ce uwar jiki, wallahi lafiya uwar jiki ne. Muna gane wannan? Now, a cikin irin wannan, sannan mahimmancin nagartar nan dole mu sani, mu dawo mu gane cewa ba wai kawai a tara mu a nan bane. A'a, wallahi wannan darasi zai zama muku hujja. Gwara mu sani abubuwa da dama yana faruwa. Dole sai mun ci haram ne? Dole sai mun ci haram? In all aspect dole sai mun ci haram? Idan har muka gyara rayuwarmu, kina zaune kin zo karatu a matsayin ki na ɗaliba, sai ki je sai an yi zina da ke tukunna ki samu result. Na rantse miki da Allah, gwara kin fita kin koma gida baki samu komai ba da mutuncin ki da kika, na rantse miki da Allah ya fi a yi zina da ke. Wallahi billahi ya fi zina a yi zina da ke. Yau mun zo mu musulmai ne, dan a gaya mana cewa zina is open, dan a gaya mana cewa lalata ta riga ta zama red pen to everybody. Idan kun zo camp sai an baku condom, ko ba a bayarwa? In ji wa? Kada Allah kai kana cewa a'a, ka je. Ba a ba da condom a camp? Eh, an daina. A takbir! An daina. Amma na ji daɗin wannan bayani yau, an daina. Alhamdulillah. Amma da ana bayarwa ko? Ba ƙarya ne ba ko? Eh, da ana bayarwa. Yaushe ne aka daina? A set ɗinku ne aka daina? A set ɗinku ne aka daina? Eh, aka daina. Kai ma dai ka san ka faɗa ne kawai. Muna ganewa? To yanzu abin da ake nufi, misali, duk wanda zai ɗauki condom misali ya zo ya baka, ai ka da wayanka ka san me za a yi. Ana son tsaftataccen zuciya. Tun da lokacin da yaro yake balaga da wannan ɗin, mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin wannan kabila ɗin da kabilar Asad ɗin da Halimatu Sadiya ta zo daga cikin wannan kabilan wanda ta shayar da shi, ba yana kiwon dabbobi ba, lokacin yana da shekara nawa? Shekara 10 yake da shi lokacin mala'iku guda biyu suka zo suka tsaga ta bayansa, suka cire zuciyarsa, suka wanke, suka cire wannan taban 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 na shedan a cikin jikinsa, suka cire, suka yi masa aiki, suka mayar. Aka ce a wannan gurin da ya haɗe shine gashi ya fito, wannan inda gashi ya fito shine tambarinsa na annabci. Ba su sake dawowa ba sai da shekara 40. Haka ne? Now, a irin wa'annan da muke faɗa yanzu, mu mun ce muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Me yasa ba za mu yi nagarta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Duk musulunci ya ba mu komai, me yasa ba za mu yi ba? Wannan kenan. Sannan abin da nake so mu gane kuma mu koya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wasu mutane guda bakwai. Wayannan mutane guda bakwai, Allah subhanahu wataala zai sanya su a ƙarƙashin inuwarsa ranan da babu wani inuwa sai inuwan Allah, sai inuwan Allah subhanahu wataala. Rana ce ta gwagwarmaya, rana ce ta tashin hankali, rana ce ta masifa, rana ce ta bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambayan filin kabari, tambayan farfajiyan kabari, filin kiyama, sorry, tambayan filin kiyama inda hankali zai tashi. Wallahi a fara tambayan matashi ko matashiya, yaya kika yi da rayuwarki, yaya kai da rayuwarka? Wannan tashin hankali ne ranan.
Kana nan kana gani da ƙarfinka, ga kyawunka, ga komai kana gani da ya kamata ka bi Allah, ki bi Allah, mu bi Allah subhanahu wataala. A lokacin sai muka zubar. A lokacin ko record yana nan ana jiran mu da shi. Wani wallahi idan aka keta record ɗin shi ba kyan gani. Da za a buɗe mana tsirara a nan, wani wallahi in zai iya da haƙorin shi zai tona ƙasan da zai binne shi. Tsabaragen abin kunya. Wallahi tsabaragen abin kunya. Ashe ba za mu gyara ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗaya daga cikin mutanen nan da za su shine shugaba adali. Shugaba adali, kun kama hanyar adalci. Eh, kun kama hanyar adalci. Yanzu haka a mata kun kama hanyar adalci, tunda da yawa daga cikin ku almajiran addini ne. Kun san Qur'ani, kun san hadisai, kun san fiqh, kun san abubuwa da dama. Haka ne? To kar ya zama ilimi kawai ba addini ba. Ya zama ilimi ya kuma zama addini dan Allah. Muna ganewa? Kuskuren da ake shine yau akwai amiran MCAN, akwai amir ɗin MCAN, akwai secretary, akwai treasurer, akwai waye. Ku daina kallon Tinubu, ku daina kallon sanatoci, ku daina kallon gwamnoni, ku kalli kanku a matsayinku na wanda aka baku wannan amana. Wallahi billahi amana nan sai an tsaye da ku a kanta. Amanan sai an tsaye da ku a kanta. Yau gashi nan mun iyayenku da aka ba su amanan ku za a tsaye da su a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Dukkan mu za a tsaye da mu a ba mu a tambaye mu. Wannan kiwo abin tsoro ne, dole mutum ya ji tsoro ranar da za a tsaye da mu a tambaye mu game da wannan kiwo da aka ba mu. Saboda haka shi shugaba idan ya zama wajen adali, wallahi zuciyarsa kwanciya yake. Shi yasa idan muka wayi gari mu faɗan alkhairi ko mu shiru, in ji sallallahu alaihi wasallam. Faɗan alkhairi martaba ce, kima ce. Yau inda mun taru haka za mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa malamanmu addu'a, mu sani cewa su ma ajizai ne, tara ne ba su cika goma ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce menene? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ko Allah ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara kam. Allah ne zai sauko ya gyara mana bayan turo mana manzo sallallahu alaihi wasallama. An gaya mana fari, an gaya mana baki, duka an gaya mana, sai mu ce ba mu sani ba. Akwai ranar gin dillanci. Ba mahaukata ba ne mu, da hankalinmu, ilimin mun nema na addini na zamani duka mun nema. Dole mu san wannan kuma dole mu gyara. Abu na biyu shine matashin da ya tashi cikin bautan Allah yana wannan inuwa ranar da ake neman inuwa. Yanzu wai da suke ana aka ce mana tsakaninmu yanzu da rana kilomita ce miliyan 140 da wani abu. Tsakaninmu da rana kilomita ce miliyan 140 da wani abu. Za a sauko da ita kamu ɗaya, za a tsaya a babban yatsa, babban yatsan kafa, shekara 40 ana tsaye. Shekarun nan fa ba irin shekarun duniya ba fa. Zafi, zafi, zafi na tashin hankali ranan. Me muke buƙata ranan? Kowa yana bukatan inuwa.